أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna ƙara godewa Allah maɗaukakin sarki mai kowa da komai, wanda cikin ni'imarsa da falalarsa ya kama wannan lokaci mai tarin albarka bayan sallar la'asar a wannan maraice na ranar Laraba, wanda ranar 15 ne ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ta daidai da ranar 4 ga watan 3, miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Masjidul Muhajirin wal Ansar da ke cikin wannan gari na Doguwa a ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. Don masu saurare ba su manta ba, a jiya mun tsaya kan aya ta 75, wanda a yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 76. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير.
Na'am.
هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
Na'am, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa daraballahu mathalan rajulain. Allah ya buga misalin waɗansu mutane guda biyu. Nan ma idan ka duba, malamai suka ce ai thumma daraba mathalan lil asnami. Allah ya daɗa buga misali ne game da gumaka waɗanda ake bauta wanda ba Allah ba. Allah ya ƙara buga misali ya ce ahaduhuma abkam. Mutane ne guda biyu, ɗaya daga cikinsu bebe ne, ko ka ce kurma. La ya ƙadiru ala shay, ba shi da ikon yin komai. Wa huwa kallun ala maula, duk da haka kuma shi nauyi ne akan majibincinsa, wanda yake kulawa da shi, yake masa ɗawainiya, to ya zama nauyi a kansa. Shi yake kula masa, shi zai ciyar da shi, shi zai masa kaza. Sannan kuma matsalarsa ta gaba, aina ma yuwajjihu, duk inda ya fuskantar da shi, la ya'ti bi khair, ba ta yanda za a yazo da alkhairi. Yanzu wannan, hal yastawi huwa, shi ɗin nan zai yi daidai wa man ya'muru bil adli, da wanda kuma yake yin umarni da ayi adalci, shine Allah subhanahu wata'ala, wa huwa ala siratin mustaqim, kuma alhalin yana kan tafarki madaidaici? To anan malamai suka ce wa huwa ala siratin mustaqim, wato Allah yana kan bayani akan hanya madaidaiciya, domin wa alallahi qasdus sabil wa minha ja'ir.
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر.
Na'am.
ولو شاء لهداكم أجمعين.
To anan fassarar da muka yi, kamar yadda Imamu Mujahid yake cewa hadha aidan almuradu bihi alwathan, abinda ake nufi da wannan misalin, ana buga misali ne da gunki, wal haqqu ta'ala, da kuma Allah madaukakin sarki. Yanzu da Allah da gunki za su zama abu ɗaya? Idan ka kalli abin da ake bauta wanda ba Allah ba, in gunki ne, yanzu dai na farko abu kamu ne, kurma ne, baya ji, sannan bai da ikon tasirifi, bai da ikon komai. In ka ajiye shi haka yake nan shaf a guri guda. Na fata ana ganiya. Sannan wa huwa kallun ala maula, in ka kalle shi wahala ne, nauyi ne shi akan wanda yake jibinta sama.
Wanda yake da shi sai dai ya ɗauke shi ya kai shi ya ajiye, ya goge shi, ya yi masa kaza, duk abin da zai sai dai yi masa, shi ba zai mar komai ba. Da Allah haka ne ko ba haka ba? Shi sama Annabi Ibrahim kaga da ya zo gungun kuna ya ce ku tambaye su ku suna magana, kaga ba sa magana, baya iya magana. Sannan kuma lokacin da aka sassare suka ce kai wa ya aikata haka ga allolinmu? Sai suka ce wansuru alihatakum, ku tashi ku taimaki allolinku. Kai da zaka ce Allah ya taimake ka kuma an zalunce ka, to kuma ya kace a tashi a taimaki alloli, kaga ya zama kallon ala maula. Ina fata ana ganewa. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ya zama nauyi ne akan maulahu. Shi yasa shi Imam Mujahid ya fassara da wannan fassara, ita ce fassara ta farko. Ya ce kuma kamar yadda ya ce annal wathna abkam, kaga idan ka samu gunki ai abu ne baya magana, la ya takallam wala yantiqu bi khair, baya magana da alkhairi, wala shay, bai da ikon komai, wala ya qadiru ala shay'in bil kulliya, kai gaba ɗaya ma bai da abu ikon komai, duk abin da ka sani bai da ikon komai. An gane ko? Fala maqala wala fi'ala wa huwa ma'a hadha kallun, duk da wannan kuma ya zama nauyi ne. An gane ko? Ai iyalu wa kallaf wa kulfatun ala maulahu, kaga ya zama iyali ne da kuma wahala ga wanda yake jibintarsa, wanda yake tare da shi. Aina ma yuwajjihu, duk inda ya fuskantar da shi ko duk inda ma zai tura shi, la ya'ti bi khair, ba zai zo masa da alkhairi ba, domin ba inda zai zo. In ka kalle shi ya ka juya shi ya kalli kudu ko arewa ko gabar ko yamma, ko ka ɗauke shi ka kai shi guri kaza, dai kai mar wahala, amma ba abin da zai iya tsinana ma. To saboda haka yake cewa la ya'ti bi khair, ai la yanjahu. An gane ko? Ba zai iya tsiratarwa ba, ba zai iya komai ba. Hal yastawi, yanzu shi wannan abin da muka siffanta, wannan gunkin da aka siffanta, zai daidai ne da wanda wa man ya'muru bil adli, ga wanda yake yin umarni da adalci, ai bil qisti, fa qalahu haqqu wa fa'aluhu mustaqima wa huwa ala siratin mustaqim. Allah subhanahu wata'ala yana daidaice, yana tsaye, kuma sannan yana kan tafarki madaidaici. Wa bi hadha qala Suddi, wannan fasara ita ma haka Imamu Suddi ya faɗa da Imamu Qatada da Ata'u al-Khurasani. Waqtara hadha al-qawl Ibn Jarir, kuma Ibn Jarir ya zaɓi wannan maganar a tafsiri, cewar wannan maganar fassarar da muka yi ita ce fassara wanda tafi dacewa. Amma Imamul Aufi daga Abdullahi dan Abbas, wa huwa mithlu lil kafir wal mu'min aidan, ya ce Allah ya buga misali ne da kafiri da mumini. Kuna fahimta? Yanzu mumini shine wa huwa ya'muru bil adli, kuna fahimta aiko? Yake umarni da adalci, kuma ala siratin mustaqim, yana kan hanya miƙaƙƙiya. Zai zama daidai da kafirin da yake bakan summun bukumun ne? Zai zama daidai? Kaga ba zai taba zama daidai ba. To da haka shi Ibnu Abbas da shi da Imamul Aufi, wato yana fassara wannan ayar kamar yadda ya gabata a aya ta baya. Haka Ibn Jarir ya kawo hadithi yake cewa haddathana al-Hasan bin Sabahin al-Bazar, ya ce haddathana Yahya bin Ishaq, haddathana Hammad, haddathana Abdullah bin Uthman, sannan ya kawo an Kuthaimin, an Ibrahim, an Ikrama, an Ya'la bin Umayya, an Ibn Abbas fi qawlihi daraba Allahu mathalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay, kamar yadda muka je ce nazalat fi rajulin min Quraish wa abduhu, ta sauka ne akan wani mutum ba Quraishe da kuma bawansa. Sai ce amma faɗin Allah da ya ce wa daraba Allahu mathalan rajulain ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay ila qawlihi wa huwa ala siratin mustaqim, qala huwa Uthman bin Affan. Yace wannan ayat tana magana ne akan Uthman dan Affan. Uthman dan Affan ya kasance yana da bawa, kun gane aiko? To bawan nasa kaga ba shi da komai, baya iya yin komai, kuma nauyinsa yana kan waye? Yana kan Sayyidina Uthman. Shi kuma Sayyidina Uthman gashi yana yin umarni da adalci, kuma yana tsaye akan adalci. To shin da shi da bawan nasa za su zama daidai? Ana fahimta? To shi haka ya buga misalin kamar yadda ya kawo wal abkamu alladhi aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair, ya ce qala huwa maula li Uthman bin Affan, kana Uthman yunfiqu alai, Sayyidina Usman shi yake ciyar da shi, wa yukallifuhu, an gane ko? Sannan kuma yana ɗauke masa dukkan nauyinsa.
Wa kana al-akar yakrahu al-islam, amma shi wannan bawan nasa kuma sai zama yana kyamar musulunci, baya son musulunci. Kuna gane ai? To da haka sai suka ce wannan ana maganar akan Sayyidina Uthman ne da wannan bawan nasa. In yayi mar umarni yayi musulunci, shi kuma sai ya ƙi, ya ƙi ya gaskanta risalar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita, sai Allah ya saukar da wannan aya a kansa. To haka waɗansu malamai suka ce. To duk waɗannan fassara da aka yi, babu fassara da tafi inganci irin fassarar da muka. Allah ya buga misali ne da bawa abun bauta wanda ba Allah ba, Allah kuma ya buga misali da shi kansa, shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Ana fahimta ko? Allah shi yake ba mu lafiya, shi yake azurta mu, shi yake komai, kuma shi yake mana bayanin hanya madaidaiciya. To tunda kuwa Allah shi yake yin waɗannan, wancan kuma abin da za mu bautawa ba abin da yake iya yi. Ana fahimta aiko? To kaga kenan bai kamata a bauta kowa ba sai shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce:
ولله غيب السماوات والأرض.
Na'am.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard. Sanin gaibin sammai da kasai yana wurin Allah. Allah shine ya san abin da yake cikin sammai da kasai, duk abin da ya ɓuya wanda ɗan adam ba zai iya ganinsa ba kuma bai iya jinsa ba, to wannan gaibin saninsa sai Allah, babu wanda isan shi sai Allah. Wa ma amru sa'ati, al'amarin tashin alkiyama ba wani abu ba ne illa kalamhil basar, sai dai kamar rintsawar ido. Kawai idan ya tashi zuwa haka za a gan shi kwatsam, ba zato ba tsammani. Domin al'amarin Ubangiji idan ya zo sai dai ce da shi kun, kasance, fa yakunu, kuma sai kasance. To da haka kaga illa kalamhil basar, sai kamar rintsawar ido, au huwa aqrabu, ko kuma a ce ma shi al'amarin ma ya fi haka kusa. Kun gane aiko? Ma'ana kiftawar ido a kai abun ma ya fi haka, kafin ma idan ya kifta ma kawai. Ana fahimta aiko? Wato a nan gurin auɗin suka ce wato ba ta nan akan matsayinta na haƙiƙa, ta zo ne da ma'anar wa. Kun gane ko? Ta zo ne da ma'anar wa, domin au tana zuwa da ma'anar wa, wawul atafi kenan. Kuna fahimta ko? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati, sai ce me? Au ashaddu qaswa, ai bi ma'ana wa ashaddu qaswa kenan, ta ma fa hakan bushewa. To nan ma kaga da ice ɗin nan au huwa aqrabu, bi ma'ana wa huwa aqrabu, kai al'amarin Ubangiji ma ya fi haka. Kuna gane ya aiko? Ma'ana wannan au din bi ma'ana ta zo ne ba a ma'anarta ta haƙiƙa ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah subhanahu wata'ala akan komai mai iko ne. Wannan yana nuna mana Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana tashin alkiyama ba wani al'amari ne mai wahala a gurin Allah ba. Kuma wasu mutane suna ganin al'amarin kamar nesa ne, kuma kusa ne a gurin Allah. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ya ce mutane suna ganin alkiyaman nan nesa ne, Allah ya ce mu kuma muna ganin ta kusa ne. Allah ya sa mu cika da imani. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar, wato al'amarin tashin alkiyama ba wani abu ne mai wahala ba sai face kamar kiftawar ido. Au aqrab wa huwa aqrabu kenan, ya fi ma hakan kusa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah akan komai mai iko ne. Kamar yadda Allah ya ce wa ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. An gane aiko? Da halittar ku, an gane ko, da mutuwar ku kuma a tayar da ku, duk wannan abin kamar numfashi ɗaya ne kawai. Duka Allah Maɗaukakin sarki in ya tashi hura rai kamar numfashi ɗaya kawai za a hura. Haka in aka tashi tashin alkiyama kamar numfashi ɗaya ne kawai, lokaci guda kowa sai tashi. Allah ya samu dace. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce:
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
Na'am.
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah shine ya fitar da ku daga cikin iyayenku.
La ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, haka Allah ya fito da ku. An gane aiko? Wa ja'ala lakum sam'a, sai Allah ya sanya muku ji, wal absara, Allah ya sanya muku gani, wal af'ida, Allah ya sanya muku zuciya. Wato duk waɗannan Allah ya sanya muku ne dan ku kalla, kun gane, ku ji, sannan ku yi tunani. Duka Allah ya sanya muku ne dan ku hankalta da irin waɗannan ababe da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya muku. Sai Allah ya ce la'allakum tashkurun, dan ku gode wa Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa nadhir hadhihi al-aya, makamancin irin wannan aya da ta zo a cikin suratul, me take da suna, Suratul Mulk. Allah subhanahu wata'ala ya ce qul huwal ladhi ansha'akum wa ja'ala lakum sam'a.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
To kaga a can sai Allah ya ce qul huwal ladhi ansha'akum, kace Allah shi ya kage halittar ku. Kaga a nan gurin ya ce khalaqakum ko? An gane? Allah ya ce akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a. Ina fata an gane. Amma a can gurin sai Allah ya ce qul huwal ladhi ansha'akum, kace Allah shi ya kage halittar ku. An gane ko? Domin ansha'a bi ma'ana khalaqa, shi ya halicce ku, wabtada'a, ya fara. Kun gane aiko? Ya fare ku ne ba tare da ganin wata halittar irin taku ba a gurin wani. Shi ya kage halittar ku. Wa ja'ala lakum sam'a wal absara, ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, sannan wal af'ida, kuma ya sanya muku zuciya. Sai ya ce qalilan ma tashkurun, ‘yan kaɗan ne ƙwarai suke gode wa Allah, suke bauta masa. Kaga a nan kuma sai ce la'allakum tashkurun, dan ku gode wa Allah, ku ɗauki izina akan irin wannan ni'ima da Allah ya muku, ku yi tunani, ku kalli ababen halitta da yanda Allah ya yi ku, da yanda ya yi waɗansunku, ku kalli waɗannan dan ku gode wa Allah, ku bauta masa yanda ya kamata. Amma a can sai Allah ya ce kalilan ma tashkurun, ‘yan kaɗan ne masu gode wa Allah, ‘yan kaɗan suke wa Allah abin da idace. Don haka da yawa daga cikin kafirai ba su yi imani da wannan ba. Sai Allah ya ce
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ubangiji ya ce awalam yarau ila tsairi, yanzu mutane ba za su kalli zuwa ga tsuntsaye ba, musakharatin, wanda abun horewa ne, ga sunan wato muzallalatin, an hore su a sama suna tafiya, fi jawi sama, a can a sararin sama, ma yumsikuhunna illa Allah, ba wanda yake riƙe da su sai Allah. Kaga tsuntsaye sun tashi a sama, amma ba wanda yake riƙe da su sai wa? Sai Allah. An gane ko? Inna fi zalika laayatin, lallai a cikin wannan akwai ayoyi, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke da imani. Allah ka sa muna daga cikin su. Yanzu a nan gurin kun ga a wannan ayar Allah sai ya nuna mana, sai ya ce a wato suna tafiya ne fi jawi sama. Amma a cikin Suratul Mulk kaga shi kuma Allah sai ya ce me? Awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات.
Awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin, yanzu mutane ba za su dinga kallon tsuntsaye ba, ga su nan a saman su, safatin, suna yin linkaya, ma'ana kaga sun buɗe fiffiken su haka, suna fiffiken suna haɗa, suna kaɗa shi, shine safatin. Wa yaqbid, wani lokacin kuma wa yaqbid, wani lokacin sai su damƙe fiffiken kuma kaga sun tsuke shi su dinga tafiya. Sai ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wanda yake riƙe da su sai mai rahama. Ana fahimta? To sai suka ce to kun ga a nan Allah ya ambaci waɗancan tsuntsaye ya ce safatin wa yaqbidin, to a nan kuma sai Allah bai fanɗi safatin wa yaqbidin ba. Sai waɗansu suka ce to akwai bambanci tsakanin waɗannan tsuntsayen da wancan. Kamar malamai na zamani sai suka ce abin da ake nufi a nan kurin isharatun ila at-ta'ira, ana ishara ne a wannan ayar akan jirgin sama. Kuna fahimta ko? Kaga a nan gurin ba a nuna su waɗannan suna tafiya suna buɗe fuffuken kuma suna tsukewa ba. Sai suka ce to a wannan ayar tana ishara ne zuwa ga tsuntsaye, ma'ana ba tsuntsu na haƙiƙa ba, shine jirgi da yake tashi a sama, wanda Allah subhanahu wata'ala Ba wanda yake riƙe da shi sai Allah. Ko akwai wanda yake riƙe da shi? Ana fahimta ko? Suka ce to shi ake magana a wannan gurin, kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa masu faɗaɗawa a wajen tafsirin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To Allah ya yi mana wannan ne don mu kalli izina, ya zama mana abin ɗaukar izina, amma ba ga kowa ba sai ga mutanen da suke da imani. Allah ka samu na cikinsu. Sai Allah ya ce mi.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا.
Na'am.
وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم.
Na'am.
تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Ubangiji ya ce wallahu ja'ala lakum min biyutikum sakana. Allah ya sanya muku gurin zama a gidajenku. Na fata an gane. Kaga za ku gina gida kuma ku samu gurin kwanciya, ku samu natsuwa. An gane ko? Domin sakanan suka ce gurin da za a kwanta a huta. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku a cikin gidajenku da kuka gina. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami biyuta, kuma ya sanya muku a fatar da kuke samu daga cikin dabbobi, sai ku samu kuma me? Ku gina gida da su. Ma'ana mene ake nufi da gidan? Shine irin abin da ake samun fatar dabba da za a miƙar da ita, a shafa mata mai, kuma a dinga lankwasa ta har a yi tanti da ita. Kuna fahimta aiko? In kun zo za ku yi bukka, kaga ana ɗora fatar akuyar a jiki, a shiga ciki kuma a kwana. Ana fahimta? Yanzu kaga Fulani za ka ga suna yin wannan, haka Larabawa suna yi, fatar raƙumi da fatar shanu, duka suna amfani da irin waɗannan fatar kuma su riƙi gida da ita. Sannan irin wannan fatar sai kaga kuna naɗe ta, tastakifuna ha yawma za'anikum, kuna naɗe ta, ku ɗora ta, ku ɗauke ta a lokacin tafiyar ku. Lokacin da za ku yi tafiya sai kaga mutum ya saba ta ko a bayansa ko ya ɗora ta akan dabbarsa a tafi da ita. Yawma za'anikum shine lokacin tafiyar ku. Wa yawma iqamatikum, haka lokacin da za ku zauna sai ku ɗauko ta kuma akan kayan ku, ku sauke, sannan ku zo ku yi amfani da ita ku yi rumfa. Kaga tafi da gidanka kenan. Ina fata ana ganewa. Duka Allah Maɗaukakin sarki yana nuna irin ni'imomi da ya yi wa bayinsa, da ya cimsa musu irin wannan basira har suka gano ya za a yi su samarwa da kansu mafita, har ku ƙirƙira gida da za ku kwanta a cikinsa, har ku zo ku ƙirƙira a dabbobinku ku samu fatar da za ku iya riƙan gida da ita, har za ku shiga ku dinga zama a cikin waɗannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce sannan waja'ala lakum, a'a, na tsallake ku, tastakifuna hako yawma za'anikum yawma iqamatikum wa min aswafiha, haka a fatar tumakinta. In aka ce aswaf, wato jam'i ne na suf. Suf kuma yana nufin fata, amma kuma ta me? Na ta dabbobi, kamar a wannan tumaki farare shine adda'an. Kuna fahimta aiko? Ta farare. Sannan kuma wa aubariha, da kuma fatin raƙuma, su ne aubar. Kaga sunansu da bambanci. Fatar tumaki ana ce mata suna me? Aswaf. Ita kuma wannan ana kiranta da suna me? Aubar. Kuna fahimta aiko? Sannan kuma wa ash'ariha, sai kuma fatar akuya. Kaga fatar akuya su kuma wannan su ne ake amfani da su ta ɓangaren shimfiɗa da sauran makamantansu. An gane ko? Ash'ariha su ne fatin akuya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce a cikin irin waɗannan kuma kuna samun athathan wa mata'an ilahin. Athath suka ce abin da ake nufi da athath shine kayan ɗaki. Kuna fahimta ko? Irin kayayyaki na ɗaki. Waɗansu kuma suka ce athathan ɗin nan suka fassara da cewar malan, kamar yadda Imamu Mujahid ya fassara. Ma'ana kuna samun kuɗi da wannan fatar, domin za ku iya zuwa ku sayar da su, ba kuma bayan za ku yi amfani da su wajen bukka da sauransu, za kuma ku sayar. Kaga dukiyar za ta yi muku amfani. Ina fata an gane. Shine sai ce wa mata'an, kuma kuna rikanta ta zama muku kayan ɗaki. Za ku iya yin safar hannu, za ku iya yin buzu wanda za a shimfiɗa a zauna a kan shi. Kaga ya zama asas.
Kuna fahimta? Za ku riƙe su su zama kayan ɗaki, ai kwalliya da su, a rubuta sunayen Allah ko a rubuta wani abu a rataye a jikin ɗaki da kuma irin waɗannan fatar ya zama yayi kwalliya a ciki. Da Allah ana ganiya? To shine suka ce asas. Da haka idan ka ji Balarabe ya ce da kai asasul bait, ma'ana asasul bait shine kayan amfani na gida, na ɗaki da na cikin gidan gaba ɗaya. Da haka zaka ji an ce daga cikin haƙƙin mace da za ta kula wa miji da shi akwai asasul bait, kayan gidan, kayan amfani na gidan, to ta kula mai da shi. Hatta irin wannan fenti ko wannan mai kamar madubin nan, wannan abu tiles, yawwa, kuna fahimta? Har shi sai a ce sai ta kula mai da shi. In ɗaya ya balle, me yasa ya balle? Ta kula, ta bari, kar ta bari a lalata mushi. Duk ana ce musu asasul bait. Kuna fahimta aiko? Dan haka cewar Allah da ice asasan wa mata'an ilahin, zai zama muku kayayyakin amfani ne ko kuma ya zama muku dukiya, sannan kuma wa mata'an ilahin, ga kuma jin daɗi zuwa ga lokacin da Allah ya ɗiba muku. Don haka nan malaman tafsiri sun yi maganganu akan irin waɗannan guraren kamar yadda na faɗa. Ya ce aswafiha, ice ayil ganam, shine fatin timaki, wa aubariha ayil ibil, da kuma fatin raƙuma, wa ash'ariha ayil ma'zi, su ne awakai jajaye kenan. Kun gane ko? Sannan da yake cewa asasan ɗin nan, ai tattakizuna minhu asasan wa huwa mal, ka gani ko? Suka ce shine dukiya. Wa qila almata, waɗansu kuma suka ce a'a, kayan ɗakin ake nufi, su ne almata. Wa qila athiyab, kai ana nufin ma tufafi da za ku sa a jikinku, duk ana kiran shi da suna asas. Wa sahihu a ammu min hadha kulli, malam ya ce sahihiyar magana duk ya game waɗannan ɗin gaba ɗaya, dukka zai iya ɗauka. Kuna fahimta? Zai iya ɗaukar magana dukkan wannan abin da muka faɗa. Fa innahu yattakhidhu min al-asasi al-bastu, ana iya ɗaukan tabarma, wa thiyab, da tufafi, wa gairi zalika, da makamantan wannan. Yattakhidhu malan, kuma za a riƙe shi a matsayin mai dukiya, wa tijaratin, a kama kasuwanci da wannan fatar. In aka zo sai a tara fatar, hatta fatar mushe ana iya amfani da ita ta zama a sayar da ita. Kuna fahimta? Kun gane kuwa? Yanzu misali sai akuyarka ta mutu, to ko ka sa a feɗe, ka je ka yadda naman, sai ka ɗauki fatar sai ka sayar. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga akuya ana janta, ana janta a ƙasa, sai manzo Allah ya ce lau akastum ihabaha, ina ma a ce ku ɗauki fatar ta ku yi amfani da ita. Sai suka ce ya Rasulullah, innaha mayyita ko innaha maitata, ai matacciya ce ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce subhanallah, yutahhiru halma'u wal qarzu, ku sa ruwa da bagaruwa ku jeme ta, ya tsarkake ta. Yace ayyuma ihabin dubi ga faqad tuhira ko tahura, duk fatar da aka jeme ta tame ta tsarkaka. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya nuna musu ai amfani da ita. To kaga kenan ashe ana ɗaukar amfani da fatar dabba a sayar da ita, a kama kasuwanci da ita. Kuma da ai arzikin mu kenan, tattalin arzikin mu gyaɗa ne da me na da fata, su ne abin da muka dinga samu, kuma da su aka samu kuɗin da aka tona man fetur ɗin nan. Duk wannan ɗagawar da 'yan kudu suke mana, mu ne silar abu. Nan arewan awakan da muke da su da fatar da ake da su da kuma irin noman gyaɗa da auduga da aka dinga yi, su ne abin da suka bunƙasa har aka samu aka haƙa wancan gurin man. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Yau da haka ashe kenan za mu iya riƙarsa ta zama mana dukiya, ita fatar awaki ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sannan kuma Ibn Abbas yake ta asathan almata, wato ana nufin kayan ɗaki kenan. Wa kaza qala Mujahid wa Ikrama wa Sa'id bin Jubair wal Hasan wa Atiyat al Aufi wa Ata'ul Kurasani, sai ce wa Dhahak wa Qatada, dukkan haka suka fassara qauluhu da Allah ya ce ila hin, bi ma'ana ila ajalin musamma, zuwa lokacin da Allah ya ɗiban muku, wa waqtun ma'lum, da kuma lokacin da yake sananne ne a gurin Allah. Sai Allah ya ce me?
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan. Allah ya sanya muku inuwa a cikin abin da ya halitta. To anan malamai suka ce menene Allah ya sanya masa inuwa cikin abin da ya halitta? Da Allah, duk abin da Allah ya halitta yana da inuwa ko bai da ita? Duk abin da Allah ya halitta, kaga kenan ba sai mun tsaya mun ware ba. Amma cikin malaman tafsiri aka samu waɗansu kamar Imamu Qatada ya ce abin da ake nufi ashajar, bishiya kenan. Idan kuna cikin wahala, kun ji zafin rana, sai ku shiga ina? Inuwar bishiya, a je a zauna kuma a huta. Kuna fahimta? To kaga a nan gurin sai ya ce saboda yana da munasaba da aka ce ya ce zuwa bishiya a nan gurin, sai ya ce saboda abin da Allah ya faɗa, ya ce wa ja'ala lakum minal jibali aknanan, kuma ya sanya muku guraren da za ku dinga samun fakewa a cikin duwatsu. A duwatsu sai Allah ya sanya muku aknanan. Aknan shine husunan, wani garkuwa, kariya. Kuna fahimta aiko? Da za ku shiga cikinta, da mu'aqil, da guraren da za a je a zauna, a kwanta ma, a huta, a yi bacci. Yanzu ka duba mutanen da suke a baya, Ashabul Kahfi, da suka tashi ina suka shiga? Kogon dutse. Shi ma Annabi Hud lokacin da yake wa mutanensa wa'azi, idza anzara qaumahu bil ahqafi, a cikin ina? A cikin kogon dutse, gurin zama ne. Ina fata ana ganewa. To haka mutanen nan guda uku da manzon Allah ya bada labari, suna tafiya sai suka ga dare ya cin musu, sai suka shiga ina? Kogon dutse. Suka shiga su kwanta su huta, sai dutse ya faɗo ya rufe su. Ana gane wannan? To kaga aknanan, Allah ya sanya musu guraren fakewa da guraren zama a cikin dutse. Yanzu jiya ina kallon wani yana nuna audio, sai ya nuna wannan dutsen na Zuba na Abuja, ana cewa ba za a iya hawa ba, yace gashi su sun hau, gasu akan dutsen. Yana nuno tsakanin nisansa da dutsen, sai ya ce kuma ku ga wani abun mamaki, cikin guraren kai ka ɗauka falo akai. Ya ce kun ga daga ƙasa ya dinga ganin shi a dunkule, amma ga gurare, ga lunguna, ga gurin da za ka shiga, kaga har da falo, har da kaza, duk ga su nan. To su ne aknanan. Da Allah ana ganiya? Allah ya sanya a cikin dutse akwai aknan. Yanzu idan ka shiga daji, ka tafi kiwo ko ka tafi wani dalili, sai ruwa ya taso, sai ka sami irin wannan gurin, sai ka shiga kawai ka ɓuya, kuma sai ka ga Allah ya tsare ka daga komai. Ina fata ana ganewa. So don haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya muku irin waɗannan ababen, duka ni'ima ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi muku. Ya halitta muku, cikin abin da ya halitta muku ya sanya muku inuwa. Wa ja'ala lakum minal jibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra. Allah ya sanya muku tufafi wanda za su dinga kare ku daga zafi. Kuna fahimta? To nan an ce za a samu wanda za su kare ku daga zafi, ma'ana irin tufafin da za a sa ba za a ji zafi ba a jiki. To sai malamai suka ce abin da zai kare ka daga zafi zai kare ka daga sanyin kuma. Shi sa ma Allah ba sai ya sake maimaitawa ba. Waɗansu suka ce a'a, abin da yake akwai ba sai an faɗi sanyin ba, tun da aka faɗi zafin ma kai hankalinka zai iya hararowa. Kenan akwai tufafin ma da zai kare ku daga me? Sanyi. Yanzu za ka iya sa riga a lokacin zafi wanda za ka ji ba zafi, shara-shara take a jikinka. Akwai rigar da za ka sanya ta ita kuma ana zafi, kuma in ka sanya ta sai kaga kana ɗan nema ka yi gumi ma an jima kaɗan. Ana gane ya aiko? To duka Allah subhanahu wata'ala ya sanya muku a cikin tufafinku tuqikum, sannan kuma a tuqikumul menene ma harra wa sarabila tuqikum ba'sakum. Sannan ga kuma tufafin da za su kare ku daga me? Daga yaƙi. Idan an harbo bishi a kibiya ko an harbo bindiga, ba za ta huda jikinka ba. Bullet proof kenan. Irin rigunan nan da zaka ga ana sanyawa, in aka harbo makami ba zai huda ta ba. Allah ya sanya muku irin waɗannan. Akwai su ko babu? A cikin duwatsu waɗansu ake yin su. Kaga Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, Allah ya ce idan ya zo ya kalli dutse, ya kalli ɗan adam, Allah sai ya ce kawai kai masa rigar silke. Kawai da ya zo ya kalli mutum kawai shikenan. Allah ya ce wa alanna lahul hadida, muka sanya masa dutse ya zama mai laushi, ya sarrafa shi yadda iga dama. An gane ko? A ni'mal sabigatin wa qaddir fi sard. Allah ya ce ka aikata duk abin da zaka saƙa da shi ko ka tsara da shi, sai ya ce wa qaddir fi sard. Rigar silke ma kawai da ka kalli mutum kawai sai ka yi masa daidai da shi. Kaga ashe kenan rigar silke an daɗe ana yin ta, ba yanzu ne ta fara ba. Hatta irin wannan jinna da ake sanyawa, me jinna? Shine garkuwa, wani abu da ake sanya ta aka ana ce mata migifar. Migifar wato shine hular kwano.
Ana fahimta ko? Duka irin waɗannan kaga tufafi ne da za ku sanya su su zama muku kariya daga makamai, ba za su huda jikinku ba. Duka wannan ni'ima ce da Ubangiji yayi. Ashe duk wannan kere-keren da zaka ga ana yi, 'yan sanda su sa bullet proof, a sa kaza, a sa kaza, a yi mota bullet proof, kaga ashe ta daɗe dama can Allah ya san da ita. Shi sa malamai suka ce a ƙarƙashin wannan ayar, suka ce duk wani abu, duk da za mu zo dai ayar gaba in Allah da mai bayani akai insha Allah ta'ala. Allah ya ce wa ja'ala lakum a menene ma? Sarabila taqikum
الحر وسرابيل تقيكم بأسكم.
Yawa, taqikum ba'sakum, za ta kare ku daga hare-haren yaƙi da za a kawo muku. Kazalika yutimmu ni'matahu alaikum, haka Allah yake cika ni'imarsa a gare ku, la'allakum tuslimun, dan ku musulunta ku miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? A nan gurin tuslimuna ana karanta shi ƙira'ar jamhurin malamai gaba ɗaya kakaf sun tafi akan malaman ƙurra akan cewa tuslimuna ne. Tuslimuna shine dan ku miƙa wuya ku musulunta kenan, ku musulunta ku zama musulmi. Saboda duk waɗannan abubuwan da Allah ya muku yana so ne ku kalla ku zama musulmi, ku miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, ku sallama mushi. Amma akwai ƙira'a shadza wanda take ta Ibn Abbas yana cewa tuslamuna, an gane ko? Dan a kuɓutar da ku. Kun fahimta? Tuslamuna, dan a kuɓutar da ku. Ana gane ya kuwa? To wannan ƙira'ar tana da amfani ne wajen tafsiri, amma dai kan wancan ƙira'a da muka karanta ita ce wanda tafi inganci. Wancan ƙira'a ce shaza tasa da yake karatun Alƙur'ani da ita, kuma ba laifi yayi ba. Na fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ya Allah ya ce
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
Na'am.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها.
Na'am.
وأكثرهم الكافرون.
Allah ya ce to idan sun ƙi musuluntan fa, fa in tawallau, in suka juya baya suka ƙi musulunta, fa inna ma alaikal balag, a gare ka ne kadai isar da saƙo, kai abin da yake kanka ka isar da saƙon. An gane ko? Innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Kawai kai zaka tunatar da su ne, kai musu wa'azi, amma baka da ikon tankwara suka ce dole sai sun yi. Ko zai yiwu? Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar da su baya hannunka, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ne. Amma dai kai ka yi bayani, bayanin da za ka yi wannan ka isar da saƙon Allah. Sannan wanda Allah kuma ya masa gamdakatar ya karɓa, wannan kuma muwafaka ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna fahimta aiko? Don haka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa in tawallau, in kaga sun juya baya, fa inna ma alaikal balagul mubin, kai dai isarwa ce bayyananniya, ka bayyana musu saƙon ka isar. In ka isar shi kenan. Allah kuma ya ce wa alainal hisab, hisabunsu kuma yana gare mu. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce ya'rifuna ni'matallah, suna gane ni'imar Allah, sun san duk waɗannan abubuwan daga Allah ne. Yanzu ka je ka samu kafiri ka ce masa yake saukar da ruwa daga sama, zai ce maka Allah ne. Amman yamliku sam'a wal absar, wa yake mallakar ji da gani? Duka daga ƙarshe zai ce maka wa? Allah ne. Wa man yudabbiru al-amra, wa yake jujjuya al'amura? Yaquluna Allah. An gane ko? Man khalaqa samawati wal arda sayaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Ya'rifuna ni'matallah, sun san wannan ni'imar ta Allah. Duk abubuwan nan da yake faruwa sun san cewa daga Allah ne subhanahu wata'ala. Thumma yunkirunaha, sannan su inkarin ta, su zama kafirai, su koma su ƙiyin addinin musulunci. Wa aktharuhumul kafirun, mafi yawancin su kafirai ne. Malamai suka ce wa aktharuhum ɗin nan a nan gurin an faɗi wa aktharuhum ai kulluhum kafirun, dukkan su kafirai ne kawai. Kuna fahimta ai ko? Sai waɗansu malamai suka ce a'a, wa aktharuhum din mafi rinjayensu saboda ƴaƴansu da aka haifa wanda ba su balaga ba. Ƴaƴansu da aka haifa ba su balaga ba, ai su ba kafirai ba ne, har sai lokacin da suka balaga suka isa shari'a, sannan in suka zaɓi kafirci to sun zama kafirai. Amma inda za su mutu suna ƙanana, ai su ba kafirai ba ne. Ana gane ya aiko? Kaga Allah subhanahu wataala yana magana a kansu. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, wa aktharuhum, mafi rinjayensu. Kaga kenan ana samu, to in aka ce mafi rinjayensu, to ai kaga ba musulmi ake magana a kansu ba, ba muminai ake magana a kansu ba, akan wa ake magana? Na akan kafirai. Kuna fahimta? To tunda akan kafirai ake magana, ya za ka istisna'i ka ce banda wani? Shi sa suka ce kawai dukkan su Kafirai ne. Sai waɗansu suka ce abin da ya sa Allah ya ce wa aktharuhum, mafi yawansu, sai waɗansu suka ce abin da Allah ya yi amfani da shi saboda akwai 'yan ƙananan yara a cikinsu wanda ba su balaga ba. Da Allah kuwa yana ganiya, da kuma waɗanda da'awa ba ta kai musu ba. To kaga kenan ba za a ce dukkansu ba, sai a ce mafi rinjayensu. Kun gane magana? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Na'am, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa yauma na ba'athu min kulli ummatin shahidan, ranar da za mu tayar da shaida akan kowace al'umma, kowace al'umma za mu tayar mata da mai ba da shaida. Thumma la yu'zanu lillazina kafaru, sannan ba za a ba da izini ga waɗanda suka kafirta ba, a ce musu a ba su izini su yi magana, ba za a yi musu wannan ba. Wala hum yusta'tabun, kuma ba za a ba su mafaka da za su ɓuya ko su samu gurin da za su tattauna a ba su cewar su koma duniya su gyara su tuba su dawo ba, ba za a yi musu wannan ba. To a nan gurin malaman tafsiri suka ce, a nan wane ne shahidan ɗin? Wane ne shahidan da Allah zai tayar da shi ga kowace al'umma? Domin a ranar gobe alkiyama ake nufi. To waɗansu suka ce su ne alkitab, littafi. Kun gane ko? Littafin kowane ɗan adam shi ne zai zo ba da shaida a kansa. An gane ko? Za a zo kowane ɗan adam littafinsa zai ba da shaida a kan shi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, wa yawmal qiyamati minin kitaban yalqahu manshura ɗin nan wanda Allah ya faɗa na a cikin suratul wannan suratul Isra'i, wa kulli insanin
وكل
alzamnahu
ألزمناه طائره في عنقه.
Na'am.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Na'am.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Na'am.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Na'am.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
To kaga a nan gurin Allah yake cewa ranar gobe alkiyama za mu fito wa da ɗan adam dukkanin abin da ya aikata, za a fito mai da shi a littafinsa. Zai tarar da littafinsa, gashi an ba shi littafin ya karanta. Sai a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida ay hasiba. Ya isa ya zama maka abin hisabi yau wannan littafin, to zai zama shaida ce da duk ayyukan da ɗan adam yayi. Shine ma a lokacin ya ga wannan littafin an fito da shi zai ce ka mali hadal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba, duk abin da ka aikata shi zaka gani, kaga shaida ce. To akwai malaman da suka faɗi wannan, an gane ko? Allah ya sa mu dace. Akwai malaman da suka ce kuma shahidan ɗin nan shine manzan Allah ko kuma manzanni. Kowace al'umma za a zo musu da shahidan shine manzansu. Wannan shahidan din shine zai zo ibada shaida. Kaga zai zo ya ba da shaida kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Na'am.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
To kun ga a nan gurin Allah ya ce fa kaifa, yaya al'amarin mutane zai kasance, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, kowace al'umma za mu zo mata da mai shaida.
Hadithi ya tabbata cikin littafin Imamul Bukhari, a cikin Bukhari kenan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ga mala'ika Jibril. Allah zai ce da mala'ika Jibrilu, ina saƙon da ya baya shi? Zai ce ya aika shi gurin Annabi Nuhu. Kaje? Sai ce, ya Allah, na kai wa Annabi Nuhu saƙo. A tambayi Annabi Nuhu, sai Annabi Nuhu ya ce, eh ya Ubangiji, ya kawo min saƙo. To yaya kai? Ga al'ummarsa a tsaye. Sai a ce masa, ka isar musu da saƙon? Sai ce ya isar musu da saƙo. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambayi al'ummarsa, ya ce da al'umma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Nuhu ya ce ya kawo muku saƙo. Sai su ce, ma ja ana bashirin wala nadhir, ba wani mai gargaɗi da izo mana, ba wani mai bushara. Sai su ƙaryata Annabi Nuhu a gaban Ubangiji a ranar gobe alkiyama. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Nuhu, faqad kazzabu ka hallaka min bayyina, sun ƙaryata ka, yanzu kana da shaida? Sai ce na'am, Annabi Muhammad wa ummatu, Annabi Muhammad da al'ummarsa su za su ba da shaida a kaina. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu zo mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ba da shaida. Ku al'umma Annabi Muhammad, kun ga Annabi Nuhu? Kaga ita shaida sai ka gani ko ka ji, sai ka gani ko ka ji. To amma mu ba mu gani ba, amma mun ji. Ina fata an gane. Don haka sai aka ce, kun tabbatar Annabi Nuhu ya isar da sako? Za mu ce eh ya Ubangiji, ya isar da sako. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo da Annabi Muhammad, sai ya ce, to kai kuma ba da shaida ga al'ummarka. Sai ce, ƙwarai da gaske ya Ubangiji, Annabi Nuhu ya isar da sako, domin Allah ya ce inna arsalna Nuhan ila qaumi. An gane ko? Sai ya karanta wannan sura. Kaga Allah Maɗaukakin sarki an turo wancan al'ummar dawa da mai ba da shaida a kanta, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida. Shi yasa aka ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Haka Allah ya sanya ku al'umma ne matsakaita, mato wasatan, matsakaita, ma'ana masu adalci, dan ku zama shaida akan sauran al'umma, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shaida akan ku. To wannan ita ce shaidar da za ta faru ranar gobe alkiyama. Da haka wannan shine shaida da za a tayar wa kowace al'umma, za a tayar mata da annabinta ko wannan manzan nata da zai ba da shaida akan wannan al'umma akan abin da ta aikata. Shine Allah ya ce wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan thumma la yu'zanu lil ladzina kafaru. Sannan ba za a ba wa kafirai izini su yi magana ba, tunda ai rana ce da ba a magana. An gane ko? Allah ya ce hadha yawmu la yantiqun wa la yu'zanu lahum fayatadhirun. Ba za a ba wa kafirai izini ba, ballantana ma su kawo hanzari su ce to ya Allah ga kaza, ba za a musu ba, ba za a ba su wannan damar ba. Ranar za a kulla bakinsu, gaɓoɓi ne za su ba da shaida.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يعملون.
To kaga a nan Allah subhanahu wata'ala a wancan aya da Allah ya kawo mana ya ce a wannan rana ta alkiyama naktumu ala afwahihim, za mu rufe bakinsu, wa tukallimuna aidihim, gabbansu za su ba da shaida. To haka wasu malaman suka fassara wannan ala shahidan ɗin nan, gabbai su ne za su ba da shaida. Gabar ɗan adam, suka ce abin da zai fara magana a jikin ɗan adam cinyarsa. Allah ya kare mu. Saboda haka duk abin da ka san kayi, in an rufe baki a wannan ranar, kaga in za a bar mutum wani da bakinsa, to sai ya zama ya kuɓutar da kanshi. Sai a kulla bakin, sai a ce to gaba ta yi magana. Hannu ya ce ƙwarai ni ne nan naje na ɗauki kayan wani. Ido ya ce ni ne nan na kalli gurin. Zuciya ta ce ni ne kaza. Dukkan gaban ɗan adam za su ba da shaida. To kaga a ce kenan a cikin gabbai wanda za su ba da shaida ba baki ba ne, dukkan gaɓoɓin za su zo su ba da shaida. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka ba za a ba su dama ba, wala hum yusta'tabun, haka kuma ba za a ba su damar tuba ba. Ai al'azab nan waɗansu malamai suka ce wala hum yusta'tabun shine wato ba za a yi musu sassauci ba na azaba, za a tsananta musu azaba. Sai Allah ya ce
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Na'am, Allah ya ce wa idza ra'a alladhina zalamu, idan azzalimai suka ga Al'azaba, suka ga azaba, fala yukaffafu anhum, suka tabbatar da ba za a sassauta musu azabar ba, babu sassauci, wala hum yunzarun, kuma ba za a saurara musu ba. Kaga wannan ranar da sun ga azaba, to sun tabbatar annahum muwaqi'uha. An gane ko? Wa dhannu annahum muwaqi'uha, sun za su tabbatar da cewar su fa yanzu masu afkawa ne cikin ta. Allah ya sa mu dace. Saboda haka su kafirai da sun ga azaba, to sun tabbata cewar fa kenan kuma babu sassauci a tare da su, kuma sun san ba za a saurara musu ba. Sai Allah ya ce:
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو، هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك، فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
To kafin mu je ga wannan, kun ga a can gurin mun ce dama kafirai idan sun ga wuta za su tabbatar da cewar su ɗin nan fa za su fada cikin wannan wutar, kamar yadda Allah ya faɗa ne a cikin wata sura. Bari mu kawo surorin da suke sun yi daidai da wancan ayar don ku tabbatar da cewar kafiri a wannan ranar yana cikin musiba. Domin Allah ya ce: idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Na'am.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
To sai Allah ya ce musu:
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
To kun ji abin da za a gaya musu wannan ranar idan suka ga wutar, za su yi da'awa, kaji suna kira, suna unalika, a wannan gurin za su dinga kiran suburan, shiga uku, da cewa sun shiga uku. Sai Allah ya ce: la tad'ul yawma suburan wahida, kar ku kira shiga uku guda ɗaya a yau ɗin nan, kar ku kira shiga uku guda ɗaya, wad'u suburan kathira, ku kirawo halaka halaka masu tarin yawa. To sannan a wani gurin Allah madaukakin sarki ya ce: wa ra'al mujrimuna nara.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Wa ra'al mujrimuna nara, mujrimai za su ga wuta, fa zannu, za su tabbatar, annahum muwaqi'uha, cewa su fa masu afkawa cikin ta ne, wala yajidu anha masrifa, ba za su samu wurin kauce mata ba. To sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce: law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakufuna.
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Na'am. Me zai faru da su? Bal ta'atihim bagatatan.
بل تأتيهم بغتة
Fataba.
فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
To kun ga duk wannan Allah madaukakin sarki yana nuna mana wannan ranar ne, ranar da za su ga wannan azaba, sun san cewar ba za a sassauta musu ba. To a wani gurin kuma: idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba.
الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
To kaga Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Duk waɗannan ayoyi suna magana akan irin halin da kafirai za su tsinci kansu ranar gobe alkiyama, ranar da suka ga azaba. To Allah ya ce fala yukaffafu anhum, ba za a sassauta musu ba, sun tabbatar da wannan. To sai kuma Allah ya karanta mana aya ta ƙarshe da za mu tsaya a kanta, ya karanta mana cewar menene ma? Wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum, idan waɗanda suka yi shirka suka ga abokan tarayyar da suka haɗa su da su, Qalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, haula shuraka'una alladhina kunna nad'u min dunik, waɗannan su ne waɗanda muka kasance muna roƙo wanda ba kai ba, ga su nan su ne waɗanda muka zo muna bauta musu, muna roƙonsu ba tare da kai ba, muka ƙyale ka muka zo muna roƙonsu. Fa alqaw ilaihimul qawla, sai su jefa musu magana, innakum lakadibun, su ce ƙarya kuke, mu ba mu ne muka saka ku ba, ba mu kuka bauta ba. Ana fahimta ko? To kaga kenan za a yi jayayya kenan. Allah ya sa mu dace. A wannan ranar wa alqaw ila Allah yawma idhin salam.
وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To sai su faɗa wa Allah magana a wannan ranar, sai su miƙa wuya su ce sun musulunta, yanzu su sun yarda cewar sun yi kuskure. Kuna fahimta aiko? To a wannan ranar wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkiran ƙarya a kansu, suna cewa su ne ababen bautarsu ko su ne za su tseratar da su, duk za su ɓace musu. To wannan yana nuna mana halin da za a tashi ranar gobe alkiyama, wanda in Allah ya kai mu gobe za mu taso daga kan wannan ayar saboda tana da bayanai. Akwai ayoyi da suka yi kama da ita wanda za su nuna mana abin da zai faru ranar gobe alkiyama ga waɗanda suka riƙi waɗansu ababen bauta a ranar gobe alkiyama. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda muka kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.